Mu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka je muka kalli shirin tarbiyya a yau kenan tare da Umi Muhammad. To Umi Muhammad, mun gaishe ki da wannan shiri naki. To yanzu kam lokaci yayi da za mu shiga zagaye na ƙarshe, wato tattaunawa da bako. Umar, barkan ka dai.
To, barkanmu da dawa. To jama'a masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin wato matashin ɗan siyasa kuma shugaban fafutukar wato goyawa wato ɗan takarar jam'iyyar NNPP na ƙasa, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, magoya baya a faɗin Najeriya, wato Alhaji Nasir Isa Garin Malam, wanda kuma za mu tattauna da shi a yau a kan abin da ya shafi wato tafiyar siyasar 2023 kuma da ita kanta NNPP din a wato Najeriya ƙarƙashin a wato Madugu a Dr. Rabiu Kwankwaso. Ciyaman, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkan mu dai, malam.
To, masha Allah. To, a farko mu fara da ita wannan ƙungiya taka ta fafutukar neman goyon baya ga shi wannan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kawo yanzu wannan ƙungiya ta game jihohi nawa?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Assalamu wa rahmatullah.
A wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya National Youth Congress ta game ƙungiya, ta game jihohi akalla jiha 36 da Abuja, babban birnin tarayya, da bakwai.
Masha Allah.
Insha Allah.
To kuma tun yaushe ne aka samar da ita, kuma menene dai a ce babban abin da kuka fi mayar da hankali a kai a wajen wato nuna goyon bayan ku ga shi Rabiu Kwankwaso?
Eh to, akalla wannan ƙungiya mun kafa ta, akalla ta kai shekara 8 da kafuwa.
To, tun ma kafin ita NNPP din kenan.
Insha Allah.
To me ƙungiyar ke yi?
Eh to, ƙungiyar a kowa ya dai ya san tsari na Kwankwasiya, kuma kan an ce Kwankwasiya, Kwankwasiya adalci, kuma Kwankwasiya amana. So wannan ƙungiya babu abin da take fafutuka a kama irin yadda ainihin jagoranta na duniya, na duk duniya, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kenan.
Ba na Najeriya ba?
Na duk duniya ne gaba ɗaya.
Akwai NNPP a wata ƙasar ce?
Kwankwasiya ƙungiya ce ai. Kwankwasiya ka tambaye ni.
To kuna da wasu rassa ne a sassan duniya?
Kwarai da gaske, a Saudiya akwai Kwankwasiya, a America akwai Kwankwasiya, a Ingila akwai Kwankwasiya, a London akwai, a jihohin ƙasashe na duniya ɗaya ne inda zan ce maka babu ɗariƙar
To amma 'yan ƙasar ne suke wannan ƙungiyar ko kuma 'yan Najeriya ne mazauna can?
Eh, akwai 'yan Najeriya da suke Kwankwasiya, kuma yanzu abin ya kai ga wasu daga cikin 'yan ƙasan ma wanda suke tare da 'yan Najeriya sun fahimci mecece Kwankwasiya, sun shige ta.
Na'am.
To.
To lalle babbar magana.
To mu kalli shi kansa shi madugun ɗan takarar taku, mu ga menene abin da kuke ta fafutuka ne don ganin a shi Rabiu Musa Kwankwaso, me bambanta shi da sauran 'yan takara?
So akwai abubuwa da dama waɗanda ya bambanta shi da sauran 'yan takarkaru.
Kamar
Na farko shine yin adalci da kuma riƙon amana, wanda mu mun tabbatar a Najeriya a yanzu a siyasa a babu, ba wai cika baki ba ne, babu jagora mai assasa mai yaƙi da a rashin adalci da kuma riƙon amana irin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A wannan ɗaya daga cikin abin da ya sha bamban da su da sauran shugabanni kenan. In ba ku manta ba, baya a mun yi jam'iyyar PDP, muka da APC, muka sake dawowa PDP, daga nan muka zo muka kafa, muka dawo NNPP, wato jam'iyya mai alamar kayan marmari kenan. So dukansu a mun zauna mun shigar su, kuma mun ga irin yadda suke shugabancinsu, babu adalci a ciki. A sannan na biyu, ana maida a matasa, ko in ce na ƙarami, a ƙara ƙasa da shi maimakon a ɗago da shi ya zama wani abu.
A duniya babu. Bayan nan kuma akwai abubuwa da dama, ita kanta ma yadda ake tafi da mulkin, a kusan in ce mulkin kama karya ake yi. Sannan kuma an bar matasa a baya. In ka lura, a kullum matasa, a kullum Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso menene aƙidarsa? Ita ce tallafawa marasa ƙarfi, musamman matasa waɗanda ba su da abin yi, da kuma waɗanda suka yi karatun ba su da aikin yi, da waɗanda suke da zuciyar karatun, suke da basira, amma ba masu taimaka musu. To waɗannan su ne manufofin ita kanta wannan tafiya ta Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma shine bambanci tsakanin sauran jam'iyyu, ko in ce shugabanni, da mai gidanmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
A honorable, ka yi maganan adalci da amana ga shi dan takarar naku. Za ka yi ba masu kallo misali cewar wani abu ne wanda ya riƙe al'umma amana, misali tun da ka ce akwai adalci, akwai amana, duk ka kwatanta shi dan takarar naka da shi. Ka ba mu misali wanda za mu iya gamsuwa da abin da ka faɗa.
To alhamdulillahi, abu na farko, in baka manta ba, babban adalci ne ka ɗauko ɗan mai faskare ka kashe masa maƙudan kuɗaɗe sama da miliyan 15 domin ya zama mutum, ya taimaki 'yan uwansa da iyayensa. A yana ganin babu adalcin da ya wuce wannan. Adalci na biyu, ka ɗauko ɗan mai faskare, ɗan talaka, a ya shigo siyasa bai da ko sisi, ka mara masa baya domin ya ci zaɓe, ya zama wani abu domin ya taimaki al'ummarsa. Ai wannan ba ƙaramin adalci ba ne. Bayan nan kuma babban adalci ne Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, in ka lura da shi a yanzu, babu ɗan takarar da yake zama da shugabannin jam'iyyarsa da 'yan takarkarinsa na Najeriya gabaki ɗaya domin ya ji menene kokensu, menene matsalolinsu. Wannan yana daga cikin babban adalci. Shi muka rasa a baya, na nuna a'a, kai ba kowa ba ne, in bai ba kowa ba ne, ba za ka iya kawo koke ko ka kawo wata matsala domin a sasanta ta ba, sai dai a yi kama karya a ce maka kawai ka je, kawai wane ne kawai zai yi a wuri kaza, saboda haka shi muke buƙata. Kaga wannan ba adalci ba ne. To mai gidanmu Injiniya da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake yaƙi da su, a kuma shine adalci. Kullum kuma abin da yake gaya mana, mai adalci, mu zama adalai. Shi yasa ya kafa wannan ƙungiya ta Kwankwasiya a ta duniya ga baki ɗaya. Kuma a kullum abin da yake gaya mana da zabarar da mu, mu zama adalai, mu zama masu da'a da ladabi da biyayya, domin shi ne zai kawo ci gabanmu, ya kawo ci gaban ƙasa Najeriya ga baki ɗaya.
Bayyana mana sirrin kaɗan daga cikin wannan tafiyar Kwankwasiya, wanda ka yi magana cewa ƙungiya ce da ta game duniya, jagora ne na duniya. Irin wannan shiga da kuke na jajayen hula, gashi ma har da takalma ma wato wannan Tilasta wa mutane ake ne dole sai sun yi irin wannan shigar, kamar yadda wasu ke gani, za a ga har shi da kansa madugun, in mutum ya sauya sheka zuwa ɓangarensa, sai ya cire hularsa sai ya ɗora masa wata.
Har da links sama ja ne. Ko kuma ra'ayi.
Har ma mukan ga Gwamna Ganduje shi ma idan wani daga ɓangaren Kwankwaso ya dawo, zai cire masa jar hula ya ɗora. Me sirrin jar hula nan ne?
To a wannan jar hula, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai ce dole sai ka sa ta zaka zama dan Kwankwasiya ba ko kuma zaka zama dan NNPP ba. Although dai aƙida ce wannan, signing ne na cewar eh, lallai in kai jajirtacce ne kuma mariƙin amanan ne, to ya zama dole ka dan sata. Ba kuma ca yake kai dole sai ka sa ba. Ko shi ya sa maka, gobe in ka zo babu ita, zai karɓe ka kuma ya zauna da kai, ya tattauna da kai, inda mutumin kirki ne kai. Saboda haka a ra'ayi ne. Ko jan takalmi da kaga, ai Injiniya Dr. Rabiu Musa bai da jan takalmi.
Shi bai sa
Baya sa jan takalmi, amma kuma in ya ga dama zai sa. Ra'ayi ne ka sa, ra'ayi ne kuma ka kisawa. Gobe in na ga dama za ka kira ni in zo maka ba jar hula, ko in je masa ba jar hula.
Ba tilasci a cikin wani abu, domin wasu na ganin kamar ƙungiyar asiri ce, wato menene da
Ba tilasci
Kasancewarsu da ja.
ake cewa cult, ko da yake ga shi aboki aiki na ma yau da ga Kun yi.
Lalle fa a to wannan ba Kwankwaso bane, wannan ba Kwankwasiya bane.
To in ƙungiyar asiri ce, to kai ma ka zama dan
A lalle kuma da shi zan fara ko?
ko kuma Masu sa jajayen huluna su duk 'yan ƙungiyar asiri ne kenan na duniya. Wannan ra'ayi ne, signing ne na cewar da an ganka an ga wancan dan ƙungiya Yawa, shaida ne na ƙungiyar Kwankwasiya, na tafiyar Kwankwasiya, kuma kana tare da Madugu 100%, kuma da an ganka an san dan amana ne kai, kuma jajirtacce akan fafutukar kare haƙƙin 'yan adam, musamman a ƙasar mu Najeriya.
Kawai dai shaida ne. Na'am, ko yana daga cikin ayyukan ku kare haƙƙin ɗan adam.
Insha Allah.
Na'am, to idan muka kalli, muka shiga fagen siyasa, ka kwatanta shi wato a kwatanta shi ɗan takaranka ya yi zarra, kuma ya ce ya fice, ya bambanta da sauran 'yan takaran. Idan ka yi magana cewar an maida mai faskare ya zama wani multibillionaire, yau an ɗauki ɗan talaka an kai shi karatu, an kashe masa miliyan 15, ba ka tunanin cewar duk waɗannan kuɗaɗe da aka yi ba fa aljihun shi Madugu ba ne fa, da kuɗin gwamnati aka yi? Ba ka ganin cewar wannan kowa ma zai iya yi a matsayinsa na gwamna, zai iya yin wannan sadaukarwa?
To idan za su iya, me yasa ba su yi ba?
To.
Sai su gaya muku dalilin da yasa ba su yi ba a matsayinsu na shugabanni. A dama me ake son shugaba? Shugaba dama ai shi shugaba ko ba kuɗinsa ba ne, idan ya ɗauki kuɗin gwamnati ya yi aiki da shi yadda ya dace, ai abu ne mai kyau. Sannan su waɗanda ba su yi abin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba na adalcin ɗaukan 'ya'yan talakawa da ba da koya sana'o'i a tallafi, ko da misali na gwamnati ne, a su a zamanin da da suka yi karatun kyauta suka yi karatun. Sannan kuma in ka ce kuɗin gwamnati ne, yanzu wannan makami yake da shi a tare da gwamnati?
Har yanzu kenan kana nufin kuna ɗaukan nauyin waɗansu daban?
Yanzu ma haka an saka, yanzu ma haka zan iya tura maka linkin, kai ma in kana da buƙata, in ka je kai ka cike, in Allah ya kana da rabo sunan ka ya fito, zaka tafi.
Adadin ɗalibai.
To.
Kuma da ana cewa jihar Kano, jihar Kano, yanzu faɗin Najeriya ne. Ko a kwanan baya ya ɗauka scholarship har da yan Enugu da Anambra da Rivers State da Imo, aƙalla mutum 150
aka ba su gajiya.
Aka ba su scholarship. Kuma akwai makaranta da igina wanda kusan shekara 30 a wani ƙauye da ke Nasarawa, yara wanda ya gina musu komai da komai, shi ma kuma ya ɗauki nauyin su scholarship tun daga firamare har university.
Masha Allah. To kana ganin waɗanda
So yana cikin gwamnati ne a yanzu ko kuɗin gwamnati ne? Tunda na ji ka ce a da kuɗin gwamnati, ba kun ba na tunanin kuɗin gwamnati. Sanata ne shi?
Na'am. To lalle wato ɗan kasuwa ne ke ne.
Ina tambayar ka ne, a yanzu wacce kujera yake riƙe da ita?
A yanzu ba ya cewa yana neman takara, ba shi ba shi ba dan ba ma'aikacin gwamnati ba ne yanzu, ba da wani mukami a hannunsa.
To ka gani, to ba shi da mukamin komai. To kaga itimin kuɗin aljihunsa ne a yanzu yake amfani da shi. A da kuma lokacin yana gwamna mun yadda kuɗin gwamnati ne. To waɗanda suke gwamnatin a yanzu me yasa suka kasa?
Lalle.
Sai ku tambaye mana su ranka.
To bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu tambayar maka, wataƙila ko a madadin su za mu sake bijiro da waɗansu tambayoyi.
Amma za ka ara musu, kai za ka ara musu baki ka albasa.
Yawa, Musamman ma dambarwar jihar Kano da ta sauya salo, wanda ake ganin cewa za a yi kare jini biri jini, musamman cikin maganganun da Abdullahi Abbas ya yi a jiya. Ina jin Abdul Fatah.
To a shirin da Afirka Gari Yawa yake zuwa muku masu kallo, kun da yadda tattauna take wato gudana tare da wato jigo kuma matashin dan siyasa, wato masu a magoya bayan shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Amma yanzu kafin shirin ya ci gaba, bari mu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin kuma sai ɗaura muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin ta Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kafin zuwa wata rabin lokaci, kun dai ji yadda tattauna namu take wato da jigo a tafiyar wato ƙungiyar ta Kwankwasiya, kuma wato masu goyon bayan shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wato madugun tafiya. Umar, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu da dawa. Honorable, barka da dawa.
Barkanmu.
To, mu kalli a jihar Kano din, kamar shimfiɗar da muka yi kafin mu tafi hutun rabin lokaci, akwai shi wannan shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Abdullahi Abbas, ya yi waɗansu furuci a jiya waɗanda a har yau waɗannan maganganu har kawo yau suke ta da ƙura akan cewa ya ce ko da tsiya ko da tsiya-tsiya ko yaya za a yi, ko a mutu ko a yi rai, dole sai jam'iyyar APC ta kafa gwamnati a Kano. Ko ya kuke kallon wannan kalamai kwanaki 3 bayan sanya hannu akan wata yarjejeniyar zaman lafiya ta jihar Kano ɗin da jam'iyyu suka yi? Shin ya kuke kallon irin waɗannan kalaman nasa da kuma makomar zaɓukan 2023 ɗin?
To, wannan kalamai nasa ba yau ya saba yi ba. A zaɓen da ya gabata ma sun yi irin wannan kalamai marasa kyau. Kuma mu, kamar yadda na gaya maka, a mun fito gidan tarbiyya, an samu a tarbiyya. Kuma alhamdulillahi, Allah ya saka wa mai gidanmu jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da yake sa mu a turba ta gaskiya da kuma tarbiyya da kuma riƙon amana. Saboda haka wannan magana da yake faɗi ta ko da tsiya ko da tsiya-tsiya ba ta sa mu gezau ko ɗar ba ma yi da wannan magana tasa, domin shi dai mulki na Allah ne, kuma Allah bai alƙawarin zalunci zai ɗore ba, kuma ita ƙarya fure take ba ta yaya. Saboda haka ko sun ce ko da tsiya ko da tsiya-tsiya, to mu mulki a hannun Allah muke nema, ba ma neman mulki hannun kowa. Shi yasa duk abin da za su faɗa baya ba mu tsoro.
To amma honorable, akwai a shekarar da ta wato siyasar da ta gabata an yi zaɓe wanda kuke ganin cewar kun ci zaɓen nan, kuna zargin cewar danne muku aka yi, wanda aka yi ta magana inconclusive, ma'ana rashin kammaluwar zaɓen, wanda kuma da aka je aka dawo aka samu wato a sakamako kamar yadda kuke cewa sakamako ya juya, wato an ba dan takarar ita jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje a nan lokaci ya kawo shi zango na biyu. Shin a bana ma mun ji cewar Abba Gida Gida a wani taro da ya je shi yana cewar bana babu batun magana inconclusive. Ya yake ko a wajen ku yan Kwankwasiya?
To, inconclusive na farko su suka yarda da inconclusive din, kuma su suke yin inconclusive. Mu ba mu yarda da shi ba.
Wannan karan babu inconclusive.
To waye zai yi inconclusive din? Shi wanda yi shugaban inconclusive din ma, kwamishinan 'yan sandan, ina yake? Waɗanda suka sa kuma aka yi inconclusive din ga sunan ɗaya bayan ɗaya, wannan ya fasawa wancan baki, wannan ina shi wancan a cikinsu. To ina magana inconclusive? Sannan karkai tunanin cewar abin da ya faru jiya shine zai sake faruwa yau.
To.
Eh, to amma wasu na da ra'ayin cewa Kano din ma kanta yanzu tana cikin a tsaka mai wuya, babu wata jam'iyya kai tsaye da zaka iya cewa za ta iya lashe Kano. Hasali ma shi kansa shi madugun ana ganin iya tasirinsa jihar Kano ɗin ce. Akwai wata jiha da ake tunanin NNPP za ta iya tasiri a ciki, amma ka fara mana da Kano ɗin mu ga ta yadda shi Abba Gida Gida zai iya samun nasara a cikin gwamnati mai ci a Kano ɗin.
To Malam Umar, ka san nasara tana ga Allah. Sannan kuma nasara tana ga mai tausayi insha Allahu da jin tsoron Allah.
To.
Saboda haka a maganar jihar Kano, ina ganin Malam Umar kamar baka bibiyan abin da ke tafiya A jihar Kano kenan da ma Najeriya gaba ɗaya.
a Kano. To me yake
Musamman ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu ta NNPP.
To.
Ka taba ganin ko ka taba ji a jihar Kano wani ya fasa wani baki a cikin ƙungiyar, a cikin jam'iyyar NNPP a jihar Kano?
To.
Ballantana ka ce a ai jihar Kano tana, ko kuma a jam'iyyar Kwankwasiya, ai jam'iyyar NNPP tana da matsala ko wani naƙasu a jihar Kano. In ka shiga za a gani da mata da maza, manya da yara, babu gidan da babu 'yan jam'iyyar NNPP.
Me kake nufi da wani ya taɓa fasa wani baki? An samu haka ne a ita jam'iyyar PDP ko ta APC din?
An samu mana a masu 'yan kwankulusu da masu gadara da 'yan kwankulusu waɗanda suke ganin cewa wannan lokacin ma suna tunanin za su iya yin shi, wanda kuma su waɗanda aka kafa 'yan kwankulusu ɗin daga cikinsu yanzu sun bar jam'iyyar APC ɗin sun da jam'iyyar NNPP. Wasu ma kuma suna nan tafi. Ba su ƙara so ba, muna nan kuma muna jiran su, kuma za su shigo insha Allah.
To kana maganar dai Honorable Ado Doguwa kenan da kuma wato Murtala Sulen.
Murtala
Ni dai ban kira suna ba, ba a ji a bakina ba. Sannan kuma kana maganar a jam'iyyar NNPP, a na ganin babu jihar da ba mu da ɗan takara, sai dai jihar da lokacin zaɓen ta bai yi ba.
Eh to ai akwai jihohi huɗu lalle da kila lokacin nasu ne bai yi ba don ba ku da 'yan takarar gwamna, amma dai akwai sauran a 'yan takara na 'yan majalisu.
To ka jira lokaci ka gani, idan lokacin ya yi za a samu koko ba za a samu ba.
A to ai lokaci kan ya wuce ai, sai dai
Akwai waɗanda lokaci yanzu ba za su yi zaɓen su gwamnoni ba.
Eh to baya ga Kano din, Kano din ma duk da dai ba wai an sallama ba ne, baya ga Kano ina ake jin cewa wace jiha ce
NNPP ɗin za ta iya kawo.
NNPP za ta iya tasiri?
Ai babu jihar da NNPP ba ta shiga ba.
Eh, tasiri muke magana.
Babu jihar da ba ta Tasirin baka ganin buɗe office office da muke zuwa yi?
Muna gari.
Mai gidanmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, duk jihar da ya shiga ba fa yawon kamfen yake yi ba, minti 10 baya yi a gurin buɗe ofis. Kawai da ya sa Caesar ya yanke, kawai zai kara gaba. Amma baka ganin irin mutanen da suke bin sa su raka shi gurin yanka wannan buɗe wannan ofis na jam'iyya?
Ba ka ganin wannan tasiri ne da farin jinin shi jagoran madugun wanda ya jima ana jin sunansa, kawai wani ma zai zo shi watakila aka zo zaɓe kowa ya tafi gidansu daban-daban?
To su me yasa tasirin bai zo yayi a kansu ba?
Na'am, to lalle fa.
Ai wani ko nawa zaka bashi, ko nawa zaka bashi, ba zai iya yabi dan takarar da baya ƙauna ba.
Na'am. To baya ga wannan, mu dubi kalaman shi wato gwamna Alarama Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano da ya yi a lokacin tattaunawarsa da wata kafar labarai a nan birnin tarayya Abuja, inda yake kalubalantar shi jagoran naku Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso cewar idan ya isa ya zo shi ya yi 1 million march kamar yadda aka yi Bola Ahmed Tinubu a satin da ya gabata, inda yake kalubalantar shi yawwa, na mutum miliyan 1.
Tattaki na mutum miliyan guda.
To ai Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso baya kwaikwaya abu gurin wani, kuma baya gasa da wani, sai dai a kwaikwaya a hannunsa.
To me kake nufi da haka?
Saboda haka me ka faɗa yanzu? Ka ce inya a wane ne?
Yana kalubalantarsa.
Ko da ka kira shi a rama, ban san ina ya je ya yi jaman bari ya yi wa'azi din ba, na ji kana kiran shi Alaramma. Da dai ka ce mai girma gwamnan Kano Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sai in yadda.
A shi Abdullahi Umar Ganduje.
Ai injiniya, ai Abdullahi Umar Ganduje, sai in yadda.
Abdullahi Umar Ganduje.
Yau wato, amma na ji ka kira shi Alaramma.
Na'am.
Ko akwai inda ya je yi wa'azin da kake kiran shi
Ana ce masa ai Kadimul Islam wanda akwai
Kadimul Islam.
Kadimul daban kuma aramma daban.
To.
In ka ce aramma, ni a yanda na ɗauka, to ma'ana hafizi na Alkur'ani, kuma bayan nan wanda yake hawa kan mambari ya jawo aya ya fasara yi wa mutane wa'azi don su gamsu.
To amma kuma ai ya taɓa jan aya ɗin kuma aka fassara a nan a taron wato wani taron addini da aka yi a jihar Kano.
Ya yi wa'azi?
Wanda a nan ne ya magana cewar ai shi ma din wato a shi ɗin ma ya fito daga gidan alaramomi ne, kuma shi ɗin ma babansa a nan ne ya ce sunana Alarama ma Abdullahi Umar Ganduje. Ina ganin watakila baka ci karo da wannan taro ba.
To ni ban gani ba. Sannan kuma Awa na minti nawa yayi?
To kafin ka
Yanzu dawo ka amsa mana.
Ni a
Wannan ƙalubale na tattaki da ake ganin an yi na wajen mutum miliyan 1, Ganduje, ko mu ce Gwamna Ganduje, ya kalubalanci Kwankwasiya din da ba su iya irin wannan taro kuma a Kano.
To, a cikin tattakin da yi, mutanen da ya ba kuɗi suka yi tattakin, akwai waɗanda za su zaɓi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso insha Allahu 2023.
Kana ma akwai Zargin ma cewar kenan kuɗi aka bayar aka tara wannan
Wannan ai zargi.
To me suke bayarwa in ba kuɗi ba?
To Ba ganin farin jini da Ganduje yake da shi ya kai a kira mutane su fito a jihar Kano?
Na kuɗi?
To.
Bari da farin jinin kuɗi.
Na'am.
Ai in kana neman mai farin jini a Najeriya a siyasa a yanzu, wanda bai ba da ko sisi kuma ake bin shi ana tururuwa, ai sai Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ba ka gani, in ka ce ba haka bane, ba ka gani akan mambari ake rikici akan an ba da kuɗi a raba a wani ya danne?
Lalle fa.
To.
Ko kana ina aka yi haka?
Yanzu dai kamar ka koro bayanai kuma lokacin yana Dan hararen mutu, amma dai kamar a ƙarshe cikin mintuna 1 ko mintuna 2, menene saƙonka ga al'ummar Najeriya, musamman da ake fuskantar wannan shekara ta kakar zaɓe na 2023?
Lokaci yana hararowa.
Alhamdulillahi, na farko dai a kamar yadda zaɓe tun karo mu na 2023, ina bawa mutanen Najeriya, musamman matasa da mata, a matsaya. Na farko dai mu ji tsoron Allah. Na biyu, mu duba halin da muke ciki da kuma yadda ƙasarmu take ciki, tana cikin wani hali, tana cikin ha'ula'i. Saboda haka mu duba cancanta, wane ne ya cancanta ya shugabanci Najeriya, wane ne yake sauraron koken mutane, wane ne idan aka shiga wani hali ko kuma wani matsala ya faru yake ɗaukar kafa ya taka ya je domin neman sulhu ko don kwatar 'yancin wanda aka cuta. Sannan kuma a su kansu shugabanni gabaki ɗaya na Najeriya ya kamata su ji tsoron Allah, su ƙyale mutane su zaɓi abin da suke so domin ƙasa ta zauna lafiya. Domin rashin yin abin da ya dace da rashin yin ba da yin zaɓe na gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo rashin zaman lafiya a ƙasa gabaki ɗaya. To ina kira ga ba ma 'yan jam'iyya ta kaɗai ba, da sauran jam'iyyu, a da mu tsaya mu yi haƙuri, mu yi zaɓe lafiya, mu kuma ƙare lafiya, kuma mu zaɓi ɗan takarar da ya cancanta don ƙasarmu ta ci gaba, kuma mu samu zaman lafiya a Najeriya.
To masha Allah, Allahumma amin.
Baki ɗaya.
To muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka bamu a wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye, inda muka tattauna akan wannan maudu'i. Tana ga Abdul Fatah kamar lokaci.
To Masu kallon mu, an ce laifin daɗi karewa. Duka duka an muka kawo ga da aya a cikin shirin, amma kuma cikin wannan mako din sai kuma ranar Litinin idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin kaina, sunana Abdul Fatah Hassan, sai kuma
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato Nasir Isa Garin Malam, wanda jigo ne a cikin tafiyar wato Madugu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a jam'iyyar NNPP, kuma kamar yadda muka tattauna da shi a wannan maudu'i. Sai kuma sauran ma'aikatanmu kamar Suleiman Hassan, shugaban masu tawagar kamarori na wannan zaure, da kuma Mr. Daniel da ya sada mu da ku a daidai wannan gaba, muke cewa mu kasance lafiya, da fata za a yi sallar Juma'a lafiya. Masala.